Mana labarin abin da ya shafi Fir'auna, dan Allah yana so ya fitar da darasi a ciki ko akan al'amarin sa da shi da Annabi Musa, har yake kiran Annabi Musa cewa abin nan wala yakadu yubinu, bai iya magana, wanda muka kawo batun wasu sun ce in ina yake yi, wasu sun ce kuma abin nan yana da bai da ar ne, irin yana magana bai da ar ta haka. To wasu kuma suka ce a'a, ai yaran Musa daban, yaran su Fir'auna daban, to shi bai iya maganar su ba, shi kuma Haruna ya iya duka gaba ɗaya, sai ya zama in zai magana ya ce Haruna ya zo ya magana da su. Misali a ce za a yi magana da Ingilishi ko in mutum bai iya Ingilishi ba sai a wakilta wani ya masa, wala ya kada ya bene. To duk da haka sannan kuma yana da alkunya, an lura nan ma yana gani ana abu in ya ga dama sai ya gun ya shu ya bawa Allah. Wala ya kada ya bin tana fassara mana la ma yantiqu anil hawa in hu illa wahayin yuha. Su suna so ne a zauna da shi ya ta surutai ya ce kaza kaza, shi kuma bai magana sai Allah ya ce maza, sai an ce faɗi sai ya faɗa. To irin wannan duk ita ma ta shiga ƙarƙashin ba wani batun abin da ya shafi a ranar na kawo nake cewa suna ce mata nakalu ko nakalu na je ranar na lakanu ya zama lamun ne a farko, lakanu shine daidai, guriya guriya fasara ta a Hausa. A Hausa kuma Haruna su ce in ina, amma dai guriya guriya kusan ita ce ta fi zama a Hausa sosai, in dai wajen dattawa ne za ka ji ta ce guriya, yana magana guriya guriya yake, shine in ina. To shi kuma mai larabci yake cewa lakanu. To shine da aka gama mana maganan Fir'auna da abin da ya faru da kifar da su da aka sai aka ce walamma duriba bunu Maryam, wa dhkur lamma duriba bunu Maryama mathalan. Ka tuna lokacin da aka kawo batun Annabi Isa a matsayin practical, shi ma mathalan kamar a ce practical a gani, idza qaumuka minhu yasudu, sai ga mutanen ka sun zo suna sadda akai. An ce lokacin da aka kawo batun kafirai da aka ce musu da ku da abin da kuke bautawa hasabu jahannama antum laha wariduna, kiraran jahannama ne duk ciki za ku rugun tsama ku tafi. Sai suka kyalkyale da dariya ya ce eh shikenan, ai Annabi Isa ma ana bauta ma, aka ce eh shikenan, yanzu Annabi Isa ma shi ma kiraran jahannama ne kenan. Sai suka barkala Annabi Muhammadu magana sai irin yadda aka barkala a shi Abdul Jabbar magana, yana kare Annabi Isa shi ba abun bauta ba ne. Sai aka ce a tabau ya hada da Annabi Isa da duk ya ce yan wuta ne, saboda haka ya zagi Annabi Isa, a ɗau mataki a kansa. To wannan ɗaukar matakin da za su yi shine Allah shi ma sai ya ɗau. Dan lokacin da aka kawo a ƙarshen gaya so ake a kauda annabi ko imami ko mujaddidi, lokacin sa bai gama aiki ba, to shi kuma Allah makofin ya bari a kauda sai ya kauda su al'ummar da suke so su kauda shi, an lura, ko ya shagalar da su da wani bala'i wanda su ma sun mamanta ma da akwai wannan program din nasa na batun kawar da shi. To shikenan sai ya ce sai suka zo suna yasudduna, suna istihza'i, suna yalkala dariya, wa qalu suka ce a alihatuna khairun am, to da gumakanmu da Annabi Isa wanne yafi kenan, tunda duk sun hada a wuta, ga Isa a wuta ga gumaka a wuta, haka dai suka yi ta faɗa. Ya ce ma darabuhu laka illa jadalan, ya ce kawai jidali ne da rijin kunya da tsaurin ido yasa suka buga ma wannan misalin, sun san an kai su kas, an lura, bal hum qaumun khasmu, su mutane ne masu husuma, yawwa ba so suke su bi gaskiyar ba, duk ta inda aka bullo sai sun sake sabon isho na daban. Yace in huwa illa abdun an'amna alaihi, amma in ba dan haka ba Annabi Isa ai ba wani abu ba ne, bawa ne muka yi masa baiwa, baiwar kuma sai ta ruɗe su suke ganin wani abu na daban. Waje annahu matsalan, muka sanya shi ya zama shi ma practical na Allah ta'ala. Ba sun ce an mutu ba za a tashi ba, to sai muka san shi yakan iya tada matacce, in an mutu sai ce da matacce tashi, suka ce ba su gamsu ba. Akwai iyayensu da suka daɗe da mutuwa su da diddige ko wanda wani ma ya taɓa ya Imam Ali irin wannan ai a gani, ko ya je ebo ƙashin ba kakanninsa a makabartar kakanninsa, tun da daman su a ka'ida ana yin makabarta ne family, da ya je makabartar family saboda yana so ya ƙi Annabi, sai ya zo ya yabi ƙasusuwan kakansa ya kai ya ce da wannan Allah ɗan taɓa ka ji, ya taɓa, me ka ji? Annabi ya ce sanyi ƙashin. Ya ce to amma dan ƙarya tsiya ka ce mana iyayenmu suna wuta, ƙarƙashinsa ba zafi, dan ƙarya tsiya ka ce mana iyayenmu suna wuta. Sai manzo Allah ya ce to haka kace ce ai Imam Ali ne ma shi a lokacin, haka kace ce eh. Ya nuna masa wani ɗan guri haka da tarin duwatsu, ya ce je ka ɗauko mun dutse guda biyu a can. Sai ya je ya ɗauko, ya ce taɓa suka ji, me ka ji? Ya ce sanyi. Sai Imam Ali masa ka ƙyat, sai bal ɗin wuta ya fita a jiki. Me ka gani? Ya ce wuta. Ya ce to shi ma haka.
An lura? Yawa Muhammad. To kaga yan rigima fa kenan. Ka gani ko annabi ko imami su ba ruwansu. To haka nan dan kaga ana wani tsaurin ido ko wani mara kunya ya buɗe baki ya furta wa babban bawan Allah magana. Haka ga dai a wajen tasalsulin iyayensa, shi ma kuma wannan bawan Allah da ake gaya magana, shi ma ga dai a wajen iyayensa da suka wuce. Kowa yana kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Ka gani ko? To shi ne ta ce sai zamo suka mai da abin kuma na izgiri, suka ce ashe ma Ubangiji ne daɗa. Tunda shi ma Imam Allah da aka bauta masa da ya ɗauki mataki na batun yasa aka yi musu hukunci, amma ya ƙone su, sai sauran suke ce ka gani ko mun gaya muku Ubangiji ne da in ba Allah ba wake azaba da wuta. Kaga hukunci aka yi masa, amma duk da haka sai daga ce su dai ai dai hakan take, dama an ce Allah ne kare yake azaba da wuta, to gashi nan mun ce da Allah Allah ne shi ma ya ƙona mu da wuta. To kaga ba iya mutum ko? To shine ce walau na sha'u la ja'alna minkum ay badalukum mala'ika, da mun ga dama ma ka cokaf da ba za mu yi dan adam a doron ƙasa ba, za mu yi mutum ba, sai mu yi mala'iku. Su ne da wannan tenuwar daga annabi Adam, annabin da ya biyo bayansa ɗaya bayan ɗaya har zuwa ga manzon Allah. Shine ya ce fil ardi yakhlufuna, wasu suna gaje wasu, kamar yanzu a ce al'umma annabi, al'umma annabi Isa, al'umma Annabi Musa, to shine khilafa, yakhlufuna, wannan in ya ce wa'annan su zo. Allah ya ce da mun ga dama haka za mu. Ka gani ko? Can da aka ce mana wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ko? Ai kun ga magana ta fito khalifa ko? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun ko? Wa allama adama al asma'a kullaha, da annabi Adam ya sanar da su suna wa'inda suka amsa su sunan suna. Ka gani ko? Ya sanar da shi. To wannan wata magana ce ta daban, bari kan mu shige ta, wannan khilafan nake so mu fahimta. Yace wa innahu la'ilmun lisa'a, shi annabi Isa mun ɗauke shi salamun la alai, ya ce la'alamun lisa'a, akwai kira'a da take faɗa haka, la'ilmun lisa'a haka ga da muka faɗa, amma za a fassara za a ce alamun lisa'a, alama yana daga cikin alamun tashin kiyama. Annabi Isa salamun la alai, me alamun tashin kiyama? Bayyana Imam Mahdi ajalala ta'ala farajahu ash-sharif tana daga alamomin zuwa tashin kiyama. To za su bayyana ne tare da annabi Isa. To wannan bayyana da zai yi shi annabi Isa yana ake gaya masa, shi mun yi shi ya zama mana alamar zuwan kiyama. To tun wa'ancan ana fassara bayyana annabi Isa tun sannan take gwada a alamar sa'a. Kifar da al'umma a canza su har wala yau da aka fara tun lokacin Fir'auna yana nuna alamun alkiyama ta kusa tun daga lokacin sa da aka fara. In ka auna duniya shekarun da ta yi a baya tana da yawan gaske. Tun daga dubi manzon Allah da suke magana da mala'ika Jibril ko da yake cewa ni da kai waye girma wani? Manzon Allah, mala'ika Jibril ya ce da annabi ni da kai waye girma wani? Mala'ika Jibril ya ce ya girma annabi. Kaga wannan ai so ake a fito, ba bai mujadala bace, ilimi ne ake so a fito mana da shi, ba wai ya zo yana jayayya da annabi ba ne. Sai manzon Allah ya bashi labarai irin yanayin sanda aka halicce shi me ya fara gani ko? To shine sai yake faɗa ya ga taurari guda biyar ɓangare kaza suna kaza, shekara 1000 kaza, suka dawo yamma suka yi shekara 1000 kaza, suka dawo gabas suka yi kaza. An lura? To shine ya ce ya gansu wannan taurarin. A ina ka gansu? Sai ya gaya manzo Allah ya ce to tun kan ayi kamar shekara 1000 kaza ɓangare kaza ɓangare kaza mun yi 1000 kaza ɓangare kaza mun yi 1000 kaza ɓangare kaza mun yi 1000 kaza. An lura? Kafin wannan halittar taka. Kuma shi daga wannan lokacin nasa da ya faɗa, shi ma ya lissafa kusan irin wa'annan abubuwan. Sai nan mala'ika Jibril ya gane lalle annabi ya girme shi. To amma sunayen guda nawa ne? Guda biyar ne ko? Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Daga halitta annabi Adam da ya ɗaga kai sama ya gansu ya ce Allah ka yi wata halitta ce mai kama da ni irin jikina kamin ni? Ya ce me aka tambaye shi me ya gani? Ce wani abu nake ga kamar haske ne amma kuma gani nake kamar irin halittar jikina. Ya ce ai ɗanka ne da ‘ya'yansa, inda ba dan shi ba da ban yi ka ba. Ka gani ko? Annabi Adam da ba dan shi ba da ban yi ka ba. Shi ma Iblis da ya ce ka a gaida annabi Adam, ai ba annabi Adam ne yake a gayan ba. Shi wannan hasken na annabi Muhammadu ne bai so a gayar. Kuma a jikin annabi Muhammadu ma babban abin da ya fi damunsa sai da Zahra salamullahi alaiha. Ya ce shi babban abin kaskancin ma shi ma an zo an ce ya fi kowa. To bayan ya fi kowa ɗin ma Shi zai ba ku kunya, yarsa ma sai ya rinka miƙe mata. Tun Iblis fa yake faɗin wannan, yarsa ma sai ta zo guri ya zauna a ƙasa ya bata wajen. Shaidan ba ina masu faɗa da Sayyida Zahra ko su ce ana zuga ta. To aikin babanka kake shaidan, kowaye yake cewa an cika ruwa akan Sayyida Zahra, to aikin babansa yake, ko Imam Ali. Tunda Allah ya kage duniya su yayi. Ce da Annabi Adam ya masa wannan tambaya, ya ce masa wayannan bayina ne su biyar wanda ba dan su ba da ban yi komai, da ma ban yi duniya, ban yi wuta da aljanna ba. Ya ce masa sunana Mahmud, wa hadha Muhammad, wa ana al-Fatiru, wa hadhihi Fatima, wa ana Aliyu, wa hadha Ali. A gani, wa ana al-Hasan, abin Muhsin, wa hadha Hasan, ɗayan wa ana al-Ihsanu, wa hadha Husayn. A gani, Allahumma salli ala Muhammad Muhammad. To dan Allah mai cewa a raba annabi da wayannan biyar din, ta yaya zai raba Allah bai raba ba? Wani ne na yana ta zage-zage har ashar yake, shi ma na gane ma kila ma ba ma guje ne, tunda an taɓa wazi da ashar, ashar ɗin ba irin tashin kunya, zan yi kaza kaza, mutum in yi kaza, in ya ƙara cewa sai na Ali kaza, ko in ya ƙara cewa sai da to ga Iblis shine ya ƙi gaida Adamu saboda Adamu akwai Muhammad a jikinsa, shi kuma Muhammad akwai Fatima, Fatima ma ya za a ya gaida wanda yake girmama mace a wajen shaidan, ya za a ya gaida wanda yake girmama mace? Wai sai da Zahra in annabi ya zo, in ta zo waje yana zaune sai ya miƙe, sai ya bata gun da yake zaune ya zauna a ƙasa. An lura saboda menene Allah ya ce ya rinka girmama ta? To ku duba asalin halitta, shi wancan mai magana ya je ya dubi wane ne annabi Muhammadu, me Allah ya haɗa yayi annabi Muhammadu, ya je ya bincika ya gani, sai kaga ya zo ya taimaki kansa. Domin mu ba rigima za mu yi da shi ba, kuma in ma kwangila ce aka bashi, su wanda suka bashi kwangilan nan sun shirya kashe shi ne. Ai an daɗe ana so a yi mana sharri ko? Kaga da yana ta zage shi Ibrahim Inyass, motsi duk inda zai je sai ya tsitsina shi Ibrahim Inyass. Duk dan halas. In mutum yana son ya san wane ne shi Ibrahim Inyass, ya je ya ɗauki diwani kaɗai a rubuce-rubucen da ya karanta. In dai da gaske kana ƙaunar annabi, ka ga wannan yaban da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to zaka so shi. In baka san shi Ibrahim Inyass ba, ka je ka karanta diwani kaɗai, ba sai ka karanta wani littafi nasa ba. To zaka ga abin al'ajabi a cikin baitoci da ziga da yawa annabi, da kuma yadda ya ɗauki kansa. In ya ce ana cewa da shi Allah, to shi a ciki akwai baitukan da yake kawo ba ma ƙasƙanci ba. Akwai wani baiti ma da na karanta, na san na taɓa karanta diwani na yi complete ɗinsa haka audio, ko a tijjaniyanci kuma ba a taɓa ba. Don ko shakla za da daba ya ce a iya tarihin Tijjaniya ba a taɓa samun wanda ya yi complete na diwani gaba ɗayansa daga, bari in ce daga bakar hannasi, ya ce sai almajirin malam Zakzaki. Haka ko? To a ciki akwai wani baiti da na ci karo da shi da ya yi yana wa annabi bambanci, ya dukar da kai gaban manzon Allah yana zuga shi, yake cewa waza abin nan menene wa ha ana Ibrahim ainul qawabihi, ya ce ni ne Ibrahim asalin muyagun aiki, ba ma wai na yi sabo ba, a'a ni mugun aikin ne ma, a taimake ni a wanke ni ya Rasulullah. To wannan ne za a ce ya kira kansa Allah? Har da na zo baitin da na faɗi nasa, ni kuma da na dawo kai sai na ce waza waha ana Ibrahim, da ya ce ainul qawabihi, ni kuma sai na ce ainul sawalihi. Daman kafiya ce ta ha'i, ya ce ainul qawabihi, ni kuma sai na ce ainul sawalihi. Mutum ya je ya dubi wajen zai ji na canza masa baitin, na faɗi nasan, amma ni kuma ni a waje na ga yanda yake, shi kuma a wajen sa haka yake, ko baka lura ba. To amma wai sai dan wasu suna hauka, yanzu ba yanzu ba gama cewa an ce da Imam Ali Allah ba, sai ka hada da Imam Ali da masu faɗa duka ce an kafirta. Ga Annabi Isa shi ma, ga jidalin Muhammad sai da aka yi mubahala akan addini ce masa Allah, da sai a hada da Annabi Isa da kowa da kowa a ce shi ma hakan take. To shi Ibrahim shi ma haka zalunta sa akai, kuma kamar muni a cikin harka ai, ko na san mutum ya sani ga dan bici nan. Lokacin da jahiliya take kulle kulle a harkar nan, ba an taɓa yin wasu mutane ba wanda ana mazahara za su biyo bayan mazahara suna Zakzaki ubangidan Allah. In maulidin annabi ne a rinka cewa annabi ubangidan Allah. A bayan mazahara suke bin mu, an san su, wani nan wani san su. Haka in nisba sha'aban ne sai rinka Zakzaki ubangidan Allah. Yanzu wa suke bata suna? Wa suke isar da saƙon zuwa gare shi? Al'umma.
To turo su akai. To cikin Tijjaniya akwai jami'an tsaro, a Izala akwai jami'an tsaro, a Kadiriya akwai jami'an tsaro, kuma suna yin aiki ne daidai da abin da Isra'ila da Amerika ta sa su, ba wai asalin Tijjaniya za su yi ba. Ko da mutum kuma yana da rawani, akwai ma'aikatan jahiliya a cikinsu, ka gani ko? Amma asalin koyarwar su ga yanda yake. To kaji wannan sai ya ɗauki abu yanzu a gangare a gangare ma yanzu ashe dai daman target ɗin kenan ya zo kan mabiya maza ma ya ce ya shirya wai. Ya ce ta ya ka shiriri ce dai. Yawwa, tunda haka taɓa sai da Zahra da Imam Ali ba shiryawa kai ba, shiriri ce akai. Kuma ya ce na gaya, amma dai abin da ya dai kamata shi ya gane, za su iya kashe shi don su yi mana sharri. To in yi aikin suka kashe shi, to kuma za a tanadi hujjar da zai zama ya tafi a banza. Wannan shi'ar da yake ji da gani tun kafin shi, tun kakanninsa zama a wuya, dan wannan abin da ya yi gaskiyar magana ni ne, to wannan ya tona kansa asiri. In ana zaton dan halas ne shi, to yanzu fa ya samu matsala. Kuma ban ce da shi shege ba ne, amma dai ya je ya bincike da shi da annabawa za mu gaskata. Duk wanda zai raina Imamu Ali ba dan halal ba ne. Duk wanda zai iya gaya wa Sayyida Zahra magana ko ya rage matsayinta ba dan halal ba ne ba. To saboda ga mu ba ta muka da wannan mutumin shege ba ne, amma dai wannan abun ya fitar da ramzin da mu ba za mu taɓa yarda da salihancin ingancin haihuwarsa ba, har sai ya je ya bincike ya tabbatar da cewa shi tsaf. Na tabbata kuma in ya je ya bincike da izinin Allah sai an samu matsala, tunda da ya taɓa Imam Ali da Sayyida Zahra salamu. Kuma abin da za mu yi masa, ko da jahiliya ta zagaya ta kashe shi ma, in ma wannan suka sa shi, tunda yanzu Wahabiya ne suke amfani da shi. Za ka ji ba Wahabiya gundi ya ce shi da bai sauraron waƙan masu yabo, amma wannan mutumin yana sauraron saboda me? Saboda yana zagin shi Ibrahim Inyass. To yanzu sun ba shi aiki ya taɓa Imam Ali salamullahi alaihi, ya gangaro, to sun kusa kashe shi kenan. Tunda ana so a yi mana sharri saboda a yaƙe mu, ko kuma su yi amfani da shi a matsayinsa na mai yaban annabi, ya sake amfani da shi a kafa dokar hana yaban annabi. Nan ma duk za su iya. Wahabiya ne ba sa so ake yaban annabin. In suka sa shi ya ka tobara, aka yi hayaniya a gari, sai gwamnati ce to daga yanzu ta hana ko ina ka ƙara jin yaban annabi. Kaga yayi asara, an yi amfani da shi an hana yaban annabi ma kwata kwata gaba ɗaya. Wahabiya ne yanzu suke zuga shi. A gani? Wahabiya ne. Yawwa, wahabiya ne da ɗan gajere na kusa da gidan sarki. Su ne suke zuga shi yake wannan hauka ta. Ai zaka je na ambatan wani wai yan shi'a da fa la ilaha illallah. Ka ji fa? Sunan mai nauyi wai Fatimiyya. Ku duba ku gani ba. Kwanaki muka karanta anan ma masu shiga aljanna sai Fatimawa, kuma Qur'ani ne ya gaya mana, ba wani abu ba. Amma kaji mutumin nan yanzu ya fito, to Allah ta'ala ya ba shi lafiya, shi dai yanzu ya zama feshin ko yawwa. Amma dai a daina feffesa masa wannan maganganun ko cewa jinin ka ya halasta nan in ana faɗa. To ita jahiliya dama haka take so, sai ta turo a zagayo sai a kashe shi, sai a ce ai kwanan ne wata magana da dai yana da yan faira ne, to ba su iya kuma man da yake wa'annan daman mun san ba su iya haƙuri, ana tunanin yan shi'a ne sai ya kashe shi, shikenan kaga rigima ta ɓallo. In ma gwamnati bata zo ta yi kama kama cikin yan uwa ba, ai yana da mutane su ba su rinka bin yan uwa suna bubbuge a gurare daban-daban, ko baka lura ba? To wannan makirci ne, kuma duk jinin da ya zama shine ya taimaka, shine shi yadda aka yi amfani da shi, kai iya abu iya ilimin ka. Amma ni tun da nan yana zagin Shehu Ibrahim Inyass na san wallahi sai ya lalace. Wallahi tun da nan yana zagi na cin mutunci, wallahi na san sai ya lalace. Shehu Ibrahim ya zuba abun wasa ba ne ba, ba abun wasa ba ne ba. In mutum bai san shi ba ne bai je ya bincike a kansa, kaka yadda a baka labarin mutum. Haka na taɓa gaya wani dan Tijjaniya ne ma da ya zo lokacin da aka yi Aduhu Inyasi. Ka san Shehu Ibrahim ɗin yan Tijjaniya ba sai ka Shehu Ibrahim Inyasin tawaye, Abdul Inyas ɗin nan da ya zo ya ka, sai ka ji babban malami yana zagi Shehu Ibrahim, na ce ka amma kun ban kunya, ku yanzu ba ku san makircin Yahuda ba, kuma kun kwaye ma baya. Sai da na fito ne wannan waƙar Aduhu Inyasi, duk gidajen zawiyoyi daban-daban aka rinka kira na ana mun gode wallahi da mu ma har sabi tsumi yayi rawa akan shehi. Na kawo musu irin wannan masalan. Sannan fa suka dawo kan network ɗinsu suka zauna. Haka ake daga jahiliya ta zo ta kaɗa muku kuma ku ce wai kun ban malamin ku. An lura? To irin wannan abun fa akwai haɗari. Su ita jahiliya ba ruwanta yanzu nan dama ita ba ta da kowa. Ka san shege ko? Yawwa, shege shi yake zagin baban wani. Kamar shi wannan da ya taɓa mana Imam Ali da sai da Zahara, da yana da wasu wanda suka yi kama da su. To amma yana da su? To ya za mu rama? To mu bashi Allah ya rama mana. Dan mun biye masa din zai jawo wani abu na daban. Mu bashi Allah ya rama mana. In malamin mu ya taba, bai da malami. Ai yana Tijjaniya ne ko? Ya ce wa shi Ibrahim tawaye.
To waye jagoransa a yanzu? Wani shehi ne shehinsa? Shi ne shehin ko? Kaga bai da shehi, kaga shi ne shehin kansa kenan ko? To bai da shugaba, saboda haka balle mu taɓa. Bai na daga ba, kuma bai da wasu manya da yake ganin girman su. In kuma annabi ne, annabi namu ne. Kuma na yi imani wallahi ba zan yi kafara ba. Wannan abin da yayi, in dai yana da tsarki, to sai annabi ya ja masa kunne. In dai yana da tsarki, na ce wallahi sai annabi ya ja masa kunne. Sai da rara haba haba. To wannan kenan. Kaga ya kamata mu shiga daidai mu. Jahiliya kar ta zo ta yi wasa da wani mutum mara wayo, ta mai da shi zakaran gwajin maganin bindiga ko tsuntsu. Zindin ta harbe shi saboda daga ko ai hargitsi. Abu nawa ta yi a ƙasar nan ba ai hargitsi ba, sai kuma kai zaka yi da amma da kai har wannan da aka je aka kulle shi a kurkuku aka ce ya zagi annabi, shi ma ƙarya suka yi mafa. So suke zana yaban annabin a jihar Kano gaba ɗaya, sai suka ce ya zagi annabi. Ai da mun mafi yawa jahilai ne suke waƙoƙin. A in mutum bai da ilimi ko sai ka zo an ma signing. To signing ɗinsu shine wahabiya ya sayar da yabanka. Yaban da yake zuga annabin da yake jin ciwo suke. Ai kaga ai yana kuɗa koda annabi sosai sosai ko, amma akwai abin da yake faɗa. In ya ce muna zuga Ali, muna gwada kamar yafi annabi. Akwai maganar da yake faɗa shi ma su kuma a wajen wahabiya yana zuga shi sama da Allah. Ko baka lura ba? Shi ma yana zuga annabi sama da Allah. Amma yanzu tunda wayannan ne matsalar su, bari a fara kauda mu. An kauda mu, shi kuma sai a ce to kai ma maganganun da kake ai kana rububiya. Ya je a auna baitocin da yake faɗa ya gani. Wani abin ya faɗa za su ce yana yi wa Allah ko? To shine abin da ya faru. Saboda haka haka nan Allah ya ga dama yayi annabi ɗaya a biyar, Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Kuma duk wanda ya taɓa wa'annan gungun, in ka ware ɗaya, ba suna da shiga musulunci ba? To ai wannan satar aka yi, ita aka sata. Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini, ai ita aka sata aka shiga musulunci guda biyar don a ɗauke muku hankali. In ka balle ɗaya a shiga musulunci a faɗin su, baka da addini ko ka fita daga musulunci. To wa'annan ɗaya in ka cire ka fita, ɗaya in ka taɓa to duk ka taɓa. In ka rusa ɗaya ka rusa duk, dukkanin su abu guda ne. Haka Allah ya ga dama. Bari mu wuce. To shine yake cewa wala yasuddanakum shaytan. Kun ji ko? Kada iblis ya muku saddu akan wannan abin da aka kawo na batun al'amarin Annabi Isa da kuma al'amarin Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu asharif. Au ya ce mana ne ashe abin nan fala tamtaruna innahu la ilmun lisa'a, shi yana alami ne yu'lamu abin nan qurbu sa'a, bayyana da zai ta ƙarshe. Fala tamtarun biha, saboda kar ku je ku yi ta kokonto akan ta, ko akwai ta ko ba ta, ko za ta zo ko ba za ta zo ba, ita kiyama kenan. Ka gani ko? To shine sai yake cewa abin nan fala tamtarun biha fala tashukkanna ayyuhan nas, ku mutane kar ku yi kokonto fi maji'iha akan zuwanta alkiyama za ta zo tabbas. A gani ko? Wattabi'uni, ku bi ni, fi awamiri hadha, ku bi ni a bisa umarni na, inji Annabi Isa. An lura yake cewa hadha siratun mustaqim, ya ce ittiba'i ɗin nan ita ce siratun mustaqim, tafarki madaidaici. Ka gani ko? La abin nan la yadillu salikihi, duk wanda ya bi wannan hanyar tawa, inji Annabi Isa, to ba zai bace ba. Sai yake cewa la yasuddannakum shaytanu, ay la yamna annakum an suluki tariqil mustaqim, kada iblis ya hana ku bin tariqil mustaqim. Innahu lakum aduwwun mubin, shi iblis ɗin nan aduwi ne mubin, mai bayyana kiyayya, baya boyewa. An lura? To wannan magana hatta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kalmar sa ce. Daman an ba da tarihin Annabi Isa ne don ya zama abin nan a ramzi. A gani ko? Yake cewa a wala yasiddannakum shaytan innahu abin nan innahu lakum aduwwun mubin. Shaytan ɗin nan wannan na Adamu din, kaga wancan abin nan ne ai ko? Ruhi ne, yana daga cikin jinni ne ko? To na lokacin Annabi mai jiki ne aka yi shi, wanda har Imam Ali yake cewa shaiɗanin Muhammadu ya fi na Adamu haɗari. Shaiɗanin lokacin Muhammadu ya fi na Adamu haɗari. Kuma wancan shaiɗanin na Adamu ya ce ba zai gaida Adamu ba saboda akwai Muhammad. Ba ma dan Muhammad ɗin ba, dan ƴarsa da take tare da shi wadda zai ba da su. Yana namiji ya dinga girmama mace. An lura? To wannan shi na lokacin Annabi, shi kuma shi ne ya kashe ita, sai da sai dai da ya biyo ta. Shi ɗin wancan na Adamun dai sai da ya biyo ta Ya zo ya kashe ta sai da Zahra, sannan hankalinsa ya kwanta. To shi wannan shaiɗan ɗin shine ake mana magana cewa la yasuddannakum shaitan, kada shaiɗan ya hana ku bin siratul mustaqim. Imam Ali alayhi salam shine siratul mustaqim. Wancan mutumin da ke ƙara Allah sa ya gane. Innahu lakum, domin shi wannan shaiɗan ɗin a aduwwul lakum, maƙiyinku ne, mubinin kuma mai bayyana ƙiyayya a fili. Walamma jaa Isa bil bayyinati, lokacin da Annabi Isa ya zo musu da hujjoji, ka gani shine ce bil adilla zahira, hujja wadda take a fili. A ƙala sai ya ce qad ji'tukum bil hikima, ya ce na zo muku da hikima. Mi ai hikima? Yace bil injil, injila. Yanzu Qur'an nan ka karanta ana ga akwai hikimomi ko ayoyi kala kala da maganganu masu daɗi. In kana karanta gurin daɗi, magana ce mai hikima mai kyan tsari. To shi ma Annabi Isa ce da ya zo da injila ce na zo muku bil hikimati, da hikima ita ce al injila, alladhi huwa ma'rifatu mawadi'il ashiya. A cikinta akwai sanin mawadi'il ashiya, matsayin komai. Mace sunanta mace, namiji sunansa namiji, miji sunansa miji, mata sunanta mata, mai gaskiya sunansa mai gaskiya, maƙaryaci sunansa maƙaryaci. Gashi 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 ya tantance komai, kamar wancan da aka ce kitabun fussilat ayatuhu ko. To wannan ita ma ya ce littafi ne da ake sanin mawadi'il ashiya, matsayin kowane abu, kowane abu an san matsayinsa, an san menene aikinsa fil aqidati wal amal, a aqida da kuma aiki. Ka gani ko? Wala ubayyana lakum kuma ba'd alladhi takhtalifuna fi, sannan in bayyana muku wani ɓangare wanda kuke samun saɓani a kansa. Duk wani annabi da Allah ta'ala ya aiko shi ya yi wasiya, amma ba wani annabin da ya wasiya aka bi ta. To shine ba'd alladhi takhtalifun. Ko can da aka ce amma yatasaalun, aka ce anin naba'il azim. Allura to naba'il azim ɗin nan Ali bin Abi Talib ne, alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda shi a cikin al'amuransa an samu saɓani, mutane sun saba annabi a nan, komai da ya kawo an bi, amma yana faɗin Ali sai aka saba. To haka wannan sunnan annabawa ce. To shi ma Annabi Isa ce sannan kaga ya ce ya zo da injila da komai ko, ya ce sannan kuma zan bayyana muku ɓangaren wani abu wanda kuke saɓani a kai, ma'ana irin wanda an saba sabawa ba a bi. An lura? To haka yake. Dubi a nan Musa da ya tafi munajati, da ya bar Haruna an bi shi? Ina ka gani ko? Ko wajen tare ma ba a bar shi ya je ba, sai da Annabi Musa ya tare shi da kansa, da ya gansu ya tantance su, ya gani ce ah, ta wannan duk ba koyarwa ta suke a ciki ba. Sai sa aka nemo Haruna, ya zai ce Haruna ya ake haka? Sannan Annabi Haruna ya masa bayani dalla dalla, sai ya gane ashe ma kirci wata kullalliya aka yi da baya nan. An lura? Su suka tare shi yana zuwa da abun bautar su kala kala, har sun samar da fati na bautar dan maraƙi. A gani ko? A gani wannan ma ya ce haza ilahukum, ai haza ilahukum ilahu Musa fanasi ko? Su ne ba za su ga Annabi Haruna sun ga dan maraƙi ya ce ubangijin naka ne, sai ka tafi ya to an lura ka tafi wajen sa sai ya zo dan maraƙi fa suka nuna Annabi Isa ce a Annabi Musa ya ce kai kai kai, to lalle wa'annan mutane an samu matsala, ina Haruna yake? Ce ina, ai wannan ya bata, ba abin da yake, mu ne nan muke ta komai, bai taɓa bauta ɗan maraƙin nan ba tunda ko ba ka lura ba, bai taɓa bauta ɗan maraƙin nan ba tunda ya tafi. Ce ka amma ba ni ba shi, haka yi mana, haka yi mana. To shi kenan da nan Haruna ya je, sai je da fayil ɗinsa. Da ya je da fayil ɗin, an gani? Dan Annabi Musa ya ƙara nuna musu an yi laifi ba, akwai kullalle a tsakaninmu da shi. Wa alqal alwaha, sai ya jefa abin da ya kai fayil ɗin, ya jefar da su baya, ya mai da su gefe. Wa akhadha bi ra'asi akhihi ya jurhu, ya kama kan Annabi Musa din yana ja, yake cewa bana umma innal qauma tad'afuni, ya dan uwana, wannan al'umma ba su ɗauke a bakin kowa ba ne, sun mai da ni koma baya ne, sun ce ni ban isa ba, shi yasa abin da ya faru. Kuma ina jin tsoron in na ja tunga so suke a rabu biyu, so suke a rabu biyu. To da na haka shi yasa na zaɓi kawai in zama na a gefe ɗin haka dawo, amma wallahi ba wani abu da ya faru. To ake kana gani suna bautar ɗan maraƙi, ba kai musu magana ba, cewa suka ban waye ba, ci gaba ne wannan, cewa ma suka shi ne Allah gaba ɗaya, ko baka lura ba. To wannan fa ita ce abin da ya faru da Annabi Musa da Haruna da baya nan.
Ko ba ka lura ba? To wannan mutum a je ai karatu haka aka yi da ya kawo fayil ɗin, ai aya ce Allah ya ce wa alqal alwaha wa akaza bi ra'si, ya watsar da alwaha ɗin, takardun da ya kai mana na dukkanin saƙon da yake a ciki, abin da ya faru, saboda a ba da su. Amma da haka kuma ba an tasa sai a koma wajen bokaye. Aka je aka haɗa da Musan da Haruna, aka sa bokaye suka yi ta tsafe-tsafe. Ƙarshe suka shiga wani abu da ake kira tih, shekarun ɗimuwa, wajen shekara 40 ne aka yi. Aka shiga yanayi, wani sabon shafi ne suka shiga, wani iri wanda su kansu ya zama ba su fahimci ina za a yi ba, mutanen su ba su fahimci ina za a yi ba. Haka har Annabi Harunan ya yi shahada, shi ma Musan ya yi shahada haka. Ka lura ba? To wannan sunna ce fa mai girman gaske, kuma Allah ba da wasa yake ba, sai an yi irin ta. Yanzu me larurar mu kenan? Karatu, karatu. Wala in ba karatu za a yi ta karatu. Amma kana karatu ka kalli tarihi tsaf, to in ka zo ka kalli abin da yake faruwa, za ka ga Musa, ka ga Fir'auna, kuma ka ga mutanen irin fasinjojin da motar Musa ta ebo suka zo suke ta aiki operation cikin gida. An lura aka yi aka tabbatar da cewa an tura Annabi Haruna gefe. To shi kenan, da yake shi mai haƙuri ne, sai ya yi ƙyale su. To haka kaga Imam al'ayi haka aka yi mako. To duk waɗannan shaidan ɗin su ne suke. To yake cewa alwali ubayyana lakum ba'd allazi takhtalifuna fi, dan bayyana muku wani bangarori wanda kuke samun saɓani akai, fattaqullah. Amma ya ce ni dai abin da zan ga muku, ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku bi ni cikin umarnin da zan muku. Inna Allah huwa rabbi, Allah shine Ubangiji na, duk abin da nan shi yake cewa, duk abin da kuka ji na faɗa shi ya ce in gaya muku. Wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku, shi yake tarbiya ta, yake tarbiya ku, shine daman rabbu. An lura? To shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, shine yake turo da sako in yi in gaya muku ku yi. Yace fa abuduhu, ku bauta masa. Ma'ana me ya bauta Allah? Duk abin da ya ce ayi ayi, a haƙura abu Allah. An gani? Hadha sirat, ma'ana a haɗa a aiki tare yake nufi. Hadha siratun mustaqim, wannan shi kaɗai shine siratun mustaqim. An lura? Wani kaulin kuma an ce wasiyin nasa ne nuna masa, ya ce wannan shine miƙaƙƙen tafarki, ko da na tafi duk wanda ba shi ba akwai matsala. Kaga manzo Allah ma haka yi mana akan Imam Ali. To wannan shine batu. Yace faktalafal ahzabu min bainihim, amma yana tafiya sai rundunoni suka rabu gida biyu. Wasu suna cewa tunda dai ban Allah nan yayi iyayensa abi, wa'in suna cewa cap, mun yi aikin banza kenan duk wahalar da muka sha, ai wallahi ba za a bi shi ba. Shine faktalafal Ahzab. Ba muna da hizbullah ba? Hizbu mufradin Ahzab, Ahzab jam'in hizb ne. To Ahzab bangarori daban-daban. Kaga yanzu ai a Harisa akwai jeshi Amirul Mu'minin, akwai jeshi Imam Hussein, akwai ko akwai kuma jeshi ƙarshe ma jeshi Mahdi ko. To haka haka irin wannan sai a ce yan jeshi Mahdi sun bi yan jeshi Amirul Mu'minin, Allah ya kiyaye, ba za mu ce sun kibi ba. To a samu dai wasu joshoshin da za su kibi, amma dai ba kan mu yi ma mutane mugun fata ko. Yau wato irin wannan ne abin da aka saba yana faruwa. Ce fa talafal azabu min bainihim, a tsakankanin fawailul lil ladina zalamu. Yace amma shiga uku ya tabbata, halaka ta tabbata ga wanda suka yi zalunci. Me zalunci? Suka sauka daga kan hadafi, suna sane suka ƙi bin abin da aka ce ayi. Yace wani irin shiga uku ne? Yace min azabin alimin, na azaba mai tsananin raɗaɗi. Ka gani ko? Dan me ya ce zalamu anfusahum bi mukhalafati Isa, sun zalunci kansu wajen sabawa Annabi Isa. Lokacin da muka yi magana akan zalunci a 50 darasa, mun ɗauko asalin zaluncin da aka yi ko har muka bi inda manzo Allah bayan ya rasu ya dawo, suka haɗu da wani bawan Allah a Masjid Quba'a. Nan mun karanta tarihi, mutum ya bi saukar farko da muka yi ta 50 darasa, a darasin da yake magana akan zalunci ƙarshen sa mun kai kare da wannan magana. To zaka ji yanda Allah ne na zalamu din. To suka saba Annabi Isa, to kuma aka yi suka zalunci kansu, suka saba Annabi Muhammadu, na azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Ka gani ko? Hal yanzuruna, haka ne ko mun zo ƙarshe? Yawwa, yanzu me ya rage wa waɗannan mutanen? Haula al-kufar, wa'annan kafirai, alladhi la yu'minuna bir rasul, wanda ba su imani da Annabi Muhammadu ba. Jama'a, me ya rage musu a practical? Me ya rage? An musu farkon farkon da'awa da ƙarshen ta an faɗa har da wasi. Yanzu me bai sani ba? Amma me yasa su ma da aka sai suka ɗabbaka kwabo da kwabo irin abin da aka yi Annabi Isa?
To shine ya ce waɗannan mutane yanzu me ya rage musu, me suke sauraro ko me suke jira? Illa as-sa'a, in ba kiyama ba. Wannan abin da annabi kiyamar ta tashi kawai su ganta ruwa ruwa karara, komai ya zo, yanzu ita ya rage, amma ba wani abu da annabi ya rufe wanda bai gaya musu ba. Ita kwa sa'a daman ko da suka tambaya amma gwada musu ba a tambaya annabi. Shi ma mala'ika Jibrilu kamar yanda ya zo a wani siga ne ma na ka a baya na ce mala'ika Jibril ne ya zo, mun yi ta a baya ko dan ya gwada mutane. To wannan ya zo shi ma a tambaya akan kiyama, dan ma kai a annabi ya zo yake tambaya, ya tambayoyi kala kala, sai ya ce kuma mata sa'a, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam bin sa'il. Mai tambaya ai wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. An lura? Wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. An lura? Ma'ana kai ka san ai ba mu da ta cewa akan abin kiyama, tunda ai ba a ce ka gaya min rana ba, kuma kai ake aikowa ka gaya min rana. Amma da yake bai bayyana a bayan ɗayan Jibril ba, sai ce mal mas'ula anha bi alam min as-sa'il. Ce la kai wannan ma ko annabi ne, ka ji ya ce ya fi shi, shi bai fi shi sanin al'amarin kiyama ba, to wannan waye wane ne? To da ya tashi da kada fitina ta shiga gari, bayan an gama ya tafi, sai ce musu kun san waye wannan da waye wannan mai tambayoyin? Suka ce ba mu san shi ba wallahi. Sai ya ce masa Jibril ne ya zo ya koya muku addini. An lura? Ya zo ya koya muku irin tambayoyin da ya kamata ku rinƙa yi. Sannan kuma in an tambaye ka abu in baka san shi ba ka ce baka sani ba. An lura? To shine abin amsar da manzon Allah ya ba su. Wancan na batun Jibril na manta ko a wace gaba ce ma bayan muka mutu, amma dai bayan mutum ya koma yawa na gadir ko yawa tambayar da yayi a cikin abin al'amarin zabai cewa wane ne magajinka ko, sai manzo Allah ya kawo masa irin wannan ne shi ma haka. To sai ke cewa ya ci an ta'tiyahum bagatatan, ta zo musu bagatatan, ka gani ko hum la shi'uruna, ba tare da suna cikin sani ba. Ita kuma sa'a ɗin nan an ce ita ce kowa lokacin mutuwarsa ta nan sa'arsa take farawa. Idan ta kowa kuma za ta zo masa ne bagatatan, ya shirya ko bai shirya ba, mumini kawai shine yake sanin ranar da zai bar duniya. To kuma ma bai dace a ce mumini ya yi sakaci bai san ranar barinsa duniya ba, a ce bai ba da wani alami ba da ya ba na cewa eh wannan lalle ya shirya. To insha Allah za mu yada zango ana ai mana afwa. Ma salata ala Muhammadin wa ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ali.